Wani daga cikin karatun Malam Yakuba Ismail kenan, wanda a halin yanzu yake kwance a gadon asibiti.
To anan dai farko Allah ya ce ga sura mai labarin Yusuf alaihi salam, amincin Allah ya same shi. Ga fefan farko, Annabi Yaquba, malaman tarihi suka ce yana da ‘'ya'ya guda 12, matansa guda biyu. To Yusufa shine ƙaramin ɗan daga ciki, akwai kuma ɗan uwansa Bunyaminu, wato su ne ƙanana. Sai ya kasance a waɗannan samari nasa guda 12, lokacin da Yusufa iya nan, sai Allah ya nuna masa wani irin mafarki. Wata nan yana kwance iya bacci, iya halin ƙaraminsa. To da gari ya waye ga bai manta mafarkin ba, sai ya gangaro izo ya da babansa, zai gaya mar abin da Allah ya nuna masa da daddare. To shine da ya zo suka gaisa, farkon fefai Allah ya ce mu riƙa kallon su, gashi nan me ya gaya masa?
إذ قال يوسف لأبيه.
Allah ya ce ku kalla lokacin da Yusufa yana sanar da mahaifinsa.
يا أبت.
Ya ce masa, ya babana.
إني رأيت 11 كوكبا.
Baba, yau ina kwance ina bacci na yi mafarki. Me ka gani? Ice taurari 11.
والشمس والقمر.
Da rana. Da wata.
رأيتهم لي ساجدين.
Abu 13 sai ga sun zo gabana, sun faɗi suna gaida ni, suna girmama ni.
قال يا بني.
Wannan ka gani? Ice eh. Yace ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
لا تقصص رؤياك على إخوتك.
Alama albarka wannan mafarki da ka gaya mun. To amma akwai magana ƙwaya ɗaya, ‘'yan uwanka karka kuskura ka ba su labarin wannan mafarki da kai.
فيكيدوا لك كيدا.
In ku suka samu labari, ya ce kai Yusuf, za su kullo maka makirci ba ɗan ƙarami ba.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ya ce shaiɗan ba zai bar su ba, don shaiɗan ga ɗan adam mai bayyana ƙiyayya ne.
وكذلك يجتبيك ربك.
Zai fassara mar ice wannan mafarki da Allah ya nuna maka, Ubangijinka zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma Allah zai sanar da kai fassara mafarki.
ويتم نعمته عليك.
Allah zai cika ni'ima a gare ka, za ka zama annabin Allah.
وعلى آل يعقوب.
Su ma ‘'yan uwanka zuwa gaba za su zama annabawa.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Ishaq. Allahu akbar. Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Babbar magana. Kakanninsa ne, amma sai ya ce mar iyayensa. Yasa in mun dubo shari'ar musulunci, wasan ɗa da jika haramun ne wanda muke yi ko? Kaga jikar ka ce yaki matata. Kaga a shari'a ba aure tsakaninku har abada. Eh, amma al'adar mu ta Bahaushe mukan aikata wannan ko? Kaga jikar ya ce yaki matar. To kaga kakanninsa ne, amma me ya ce masa?
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa, gabanin haka annabawa ne na Allah.
إن ربك عليم حكيم.
Yace ubangijinka Yusuf alimun, masani ne, hakimun fi sun'ihi, mai hakunci cikin halittarsa yadda ya so.
لقد كان في يوسف
Allah ya ce ku zo ku gani wannan labari na Sayyidina Yusuf da ƴan uwan nan nasa su 10.
وإخوته آيات للسائلين.
Alamatin aya ce lissa'ili ga masu tambaya, masu cewa a ba su labarin intiqali ali Yaquba, su ba da aron kunnen su.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
To fefe zai fara aiki. Lokacin da suka duba suka ga ƴan uwan Yusufa su 10 a gaban su, a gaban mahaifinsu su ne manya, sai suka ga Annabi Yaquba lamarinsa ya juya kan Yusufa. Ka san wato misali ne, Annabi Yaquba annabi ne, mahaifinsa Ishaqa annabi ne, kakansa Ibrahima shi ma annabi. To ga 'ya'yansa samari a gida har 12, ya san gidansa gida ne na annabta ko? Wata rana iya zuba ido iga to ai 'ya'yana kuma wane ne annabi wanda zai gaje ni? Da Allah ya tahi bayyana masa, ya nuna masa ƙaramin cikin su Yusufa. To sai gaba ɗaya soyayyarsa sai ta juya kan Yusufa. Yanzu mu ɗau misali ko, tunda nan ne kamar ga tsangaya kusa da mu. Yanzu a ce kana alaramma mai darasu, kana 'ya'ya kamar guda shida samari, kaga kowanne so kake ya zama hafizi ya samu karatu, ko ka mutu gida iya nan bai mutu ba ko? To sai ka leƙa kaga sauran an buga karatun ya gagara, sai ga ƙwaya ɗaya ya samu karatu wanda ko baka nan a yanzu ma zai iya zama kan shimfiɗa ka in kai tafiya, kaga zai fi sanin sirrin ka fiye da saura. To sai Annabi Yakuba iga in zai sallah ya ce ya kan Yusufa, zai yi bacci ido ba shimfiɗarsa, duk wani abu dai yakan ambata Yusufa. Wannan samari suka ga a gidan nan mu muke komai, amma baba ya juya lamarinsa zuwa ga ƙaramin cikinmu, abin sai yake damun su. Suka ce za mu yi maganin wannan matsala a gidan nan. Sai suka kira taro su 10 za su yi mitin, ya kawa ne ya kawa ne, suka tari inda ba za a gansu ba. Yanzu mu kalle su me suka ce.
إذ قالوا ليوسف
A gurin taron sai suka fara ambata Yusufa da ɗan uwan nan nasa Bunyaminu.
وأخوه أحب إلى أبينا منا.
Suka ce in kun kula, wa'annan yara guda biyu a gidan nan baba ya fi ƙaunar su a bisa gare mu.
ونحن عصبة.
Gashi mu 10, ɗaukar ruwa, kiyo, komai mu muke a gidan nan.
إن أبانا لفي ضلال مبين.
Wani ya ce a'a, abin da ya sa haka ya faru, tsufa ya kama baba, don haka zuciyar baba ta lulluɓa kan san wa'annan yara.
اقتلوا يوسف.
Wani ya ce yanzu dan wannan yaro za mu zo mu ɓata lokacinmu, mu kashe shi mu huta.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم
Wani ya ce ni kuma mu raba shi da garin nan, gonakan garin nan, mu kai shi nesa inda zai wofanta.
وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
In mun aikata haka mun yanke soyayya daga fuskar baba, mu dawo gidan nan mu tuba ga Allah, ma samu karbuwa gaban tsohonmu.
قال قائل منهم.
To shawara fa ake, wani babba a cikin su, wannan ya ce ai kisa, wannan ya ce a'a, kai shi gurin da zai bata. To qala qa'ilun minhum, babba kenan mai hankalin cikin su, ana ce mar Yahuza.
Barkanmu da Juma'a.